Shi kuma wannan lamari na albarka, ‘yan uwa, wadda akwai darasi a cikin wannan aya, saboda haka na mana guzurin wato Al-Mujamul Mafaris li Alfazil Qur'an na ainihin Sheikh Muhammad Fuad Abdul Baqi. A ciki ya gaya mana abin da ya shafi wato albarka, wato duk inda ake maganan albarka ya kawo mana wuraren gaba ɗayansu. Duk inda ka ga a cikin Qur'ani ko an ce baraka ko barakna ko kuburi kamar finnari ko tabaraka ko barakatuhu ko mubarakun ko mubarakan ko mubarakatan, gaba ɗaya ya kawo mana shi a cikin wannan littafi nashi. Wato za mu ga duka wannan yana nuna mana albarka ne. Misali inda aka ce baraka waja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha na cikin Suratul Fussilat, akan maganan halitta wato na ƙasa, bayan an halicce ta aka shimfiɗa ginshiƙai, aka shimfiɗa turaku da suke riƙe da wannan ƙasa din, aka kafa wato duwar wasu wanda suka zamanto kamar noti, aka ɗora su ya zamanto aka sa albarka a kai, wa baraka fiha. Sannan barakna wa awrasna alqawma allazina kanu yastadafuna masharik al-ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Wannan aya da muke kai kenan. Idan an yi maganan barakna zaka same shi a cikin wannan sura na farko dai gashi na a cikin wannan sura da muke ciki, wato na Suratul Araf. Ga na biyu a cikin Suratul Isra, wato subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu. Sannan bayan wannan za mu samu a Anbiya, wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Bayan wannan za mu samu a cikin Suratul Anbiya har yanzu, tajri bi amrihi ila al-ardi allati barakna fiha. Bayan wannan za mu samu a Saba, waja'alna bainahum wa bainal qura allati barakna fiha quran zahira. Bayan wannan za mu samu mubarakan, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin, waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa qul rabbi anzilni munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin, wa nazzalna minas sama'i ma'an mubarakan. Idan an zo mubarakatan za a same shi ka annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubaraka. Daga wannan za a samu irin waɗannan wurare, wato har yanzu za a samu fasallimu ala anfusikum tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Bayan wannan za a samu a Qasas, falamma ataha nudiya min shadi'il wadi al-aymani fil buq'ati al-mubarakati min ash-shajari. Bayan wannan za a samu na ƙarshe a cikin Suratul Dukhan, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Waɗannan wurare su ne duk inda ka ji an ce maganan albarka a Ƙur'ani, wato waɗannan su ne ayoyi na albarka. Shi albarka da ake magana ɗin nan, ‘yan uwa, albarka akwai shi har gaba da gobe, kuma ana samun albarka. Dan ma na mana guzurin wato Shamsu Taqiqi fi Bayani Dala'il Tariq na ainihin Dr. Abu Araki Ashek Abdulkadir. Wato a cikin wannan littafi ya mana bayanin abun da yake albarka, wato ainihin yadda ake samun albarka. Bayan kawo ayoyin albarka, ya kawo mana hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kasance ya ce lokacin da aka je yaƙin Kandak, wannan hadisi da zan karanta yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi ne a cikin Kitabul Maghazi, wadda za ka samu wannan hadisi ne na 3876. A lokacin da aka fita yaƙin Kandak, Jabir ibn Abdullah ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kula manzon Allah yana jin yunwa ƙwarai da gaske, amma manzon Allah bai koka ba, bai faɗa ba. Amma da ya kula sai ya gane, sai ya koma gidansa, aka shirya abinci, aka yanka dabba, aka gyara. Sai ya zo ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai abin da aka ɗan shirya a gida, saboda haka sai a tafi da wasu jama'a. Yana nufin manzo Allah zai ɗauki irin su Sayyidina Abubakar, Sayyidina Usmanu, Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu, irin su. Shikenan, wato abun ba wai mai yawa ba ne. Da ya zo ga manzo Allah sallallahu alaihi, sa'i ɗaya ne na sha'ir, sa'i ɗaya na sha'ir. Shikenan, da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce, jama'a, Jabir ibn Abdullah ya mana biyafa, a zuwa je a ci abinci a gidansa. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, matsala ta shiga kenan. Wato sai hankalin sai tashi, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gane, ya ce masa, to ka je gida ka gaya wa iyalinka, idan an gama ainihin shirya wannan abinci, kada a saukar da shi akan murhun sai na zo wurin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an kwaɓa wannan gari na sha'ir, an tsara duk abin da za a tsara, ya zo wannan wurin sallallahu alaihi wasallam, sai ya fa fiha wa baraka, sai ya yi tofi a cikin tukunyan, ya albarkaci abincin. Abincin nan duk waɗanda suka je yaƙin Kandak sama da mutum 1000 sanda suka ci abincin.
Sanda suka ci abincin, saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a, yayi tofi a ciki. Kaga wannan ke nuna maka albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ya kawo mana hadisi wanda ya kasance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi alwala, wato ya bari ya tashi a wurin, ruwan rabawa ake yi. Idan an raba wannan ruwan a shasha, wadda ya samu ya sha fanima, wadda kuma bai samu ba ya ga hannunka da damshi damshi sai ya shafa shi ma, saboda neman albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya zo ya kusa komawa ga Allah, ya kusa mutuwa, ɗaya daga cikin shugabannin munafukai na Madina, ya ɗansa ya zo ya koka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da bukatan ya Rasulallah a bani mai abin nan, wato rigarka wadda nake son za a yi wa mahaifina a masa wato likafani da shi in ya koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai na Umar ya ce ya Rasulullah, kar a ba su, ai waɗannan munafukai ne. Manzo Allah sai ya ce ai Allah ya bani zaɓi guda biyu, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum. Wanda Allah ya ce ko na musu gafara ko na roƙa musu, ko da zan roƙa sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Ai in na ba su wannan ma rigar suka yi amfani da shi ba za ta amfanar da su ba. Ba wai don wannan rigar ba ta da amfani ba, su ɗin ne rashin amfanin ke wurinsu. Ai ya tabbata hadisin manzon Allah sahihi, wato Asma binti Abi Bakrin tana da rigar manzon Allah a gidanta. Wannan abun yana cikin Mabulugul Maram, wadda ta ce idan an samu marasa lafiya nakan sa a wanke wannan riga, a matse ruwan, a dinga ba su, in sun sha sai su warke. Rigar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma hadisi, wannan hadisi da na karanta, wato yana cikin Sahihul Bukhari, shine hadisi na 1616. Bayan wannan, Abi Sa'id al-Khudri a hadisin nan ma'rufi wadda aka gaya mana a cikin wato Riyadus Salihin ma an kawo wannan hadisi, za mu ga cewa Muslim ya kawo shi. Wannan hadisi na mutumin nan da ya kashe mutane 99. Da ya kashe mutum 99 ya je ya ce yana bukatan ya tuba. Aka ce masa to, da ya je samu wani malami ya tambaye shi, fa halli min taubatin, akwai yadda Allah zai karɓi tuba na? Ya ce a'a, ka kashe mutum 99 ka zo ka ce min kana neman zaka tuba? Ya ce to tunda dai Allah ba zai yafe masa ba, ai gare ya cika abun ya zama round figure. Daga 99 sai ya cika, sai ya zama to 100, ya kashe malam. Daga nan sai sake zuwa fatawa wurin wani malami, ya ce malam, ga abun da na yi, Allah zai iya gafarta mini? Ya ce a ƙwarai kuwa, ai shi sabon Allah in dai tsakaninka da Allah ne, Allah Tabaraka wa ta'ala, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah zai gafarta maka. Amma wannan ƙasa ta ɓaci, ƙasa ta gurɓata, mummunar ƙasa ce, ka zubar da jini a wurin a cikinta, ka yi ƙaura ka tafi garin wasu mutanen kirki masu albarka kenan, masu albarka kenan. Ka tafi garin mutanen kirki, ka tafi wancan wurin ka zauna da su, ka bauta Allah Tabaraka wa ta'ala, ka tuba, ka zauna ka ci gaba da ibada. Ya ɗau hanya yana tafiya, sai mutuwa ta riske shi a hanya. Mala'ikun azaba suka zo suka ce nasu ne, na rahama suka zo suka ce nasu ya su ma ga nasu ne wannan. Aka samu mujadala tsakanin su, sai aka ce to, aka turo wani mala'ika ya musu hukunci, bi ma'ana a gwada garin da ya taso da garin da zai je, wani gari ya fi kusanci da shi. Da aka gwada sai aka ga ya fi kusa da ainihin garin da zai je, gari na rahama, gari na albarka na mutanen kirki, sai Allah ya gafarta masa. Wannan ke nuna mana albarka, can garin da zai je din garin mutanen kirki ne. Wannan hadisi sahihi ne, yana cikin Muslim, shi ma ya ruwaice shi ne hadisi na 2766. Bayan wannan, akan ainihin lamarin da ya shafi albarka, yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu Talha, ai wato Aba Talha al-Ansari ya kasance ya zauna gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yi wa manzon Allah aski. Da ana masa aski, an fara aski gefen dama, aka gefe aski gefen hagu. Ya ce wa Dalhatu, Aba Talhat al-Ansari, ka tara gashin nan wuri ɗaya. Yana tarawa, sanda ya gama ya ce faqala simhu bainan nasi, ka fita ka raba mutane gashin manzon Allah. Ka fita ka raba kowa ya samu. Me yasa aka raba musu? Albarka, gashin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisi ne sahihi wanda Imam Muslim ya kawo shi a cikin wato hadisi na 1305.
Bayan wannan, game da albarka har yanzu ‘yan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wata rana an zo an koka masa, wato wanda ya zo ya koka manzon Allah ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ne wanda yake Utba wa Utbanu ibn Malik al-Ansari, ya ce ya haɗu da rauni na gani, baya iya zuwa masallaci, amma ya ce manzon yana roƙon manzon Allah ya zo gidansa ya nuna masa wani wuri ya yi sallah a wurin, ya shi kuma ya riƙi wannan wurin masallaci saboda neman albarkar manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi da sahabbansa aka je gidan shi Utban ibn Malik al-Ansari, ya tafi aka je wannan wurin, ya ce ina kake so na yi sallah? Ya nuna masa wurin, aka yi sahu, aka yi sallah a wannan wurin. Bayan an yi sallama ya ce to shikenan, ka riƙi wannan wurin wurin sallah. Saboda me? Wuri ne wadda duk gidan babu irin wannan wurin, saboda manzon Allah ya yi sallah a wurin, saboda albarka. Wannan shi kuma hadisin yana cikin Sahihul Bukhari. Wannan shine wato a cikin babi na kitabu sifati salat, kitabu sifati sala, a cikin wannan ainihin babi za a samu wannan hadisi. Bayan wannan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har yanzu ya kasance akan abun da ya shafi lamari na albarka. Idan ya wata rana yayi alwala, da ya gama shikenan, akwai sahabbansa ne waɗanda suke wannan wurin. Ya kasance manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi alwala, ya wanke hannunsa, ya wanke ainihin, ya kurkure bakinsa, ya zuba a ciki, ya ce to gashi ku sha, bayan kun sha ku shafa jikinku, kowa ya shafa jikinsa da wannan abu. Akwai Ummul Muminina, wato Ummu Salama, tana nan tana baya, ta ce mahaifiyarku tana jin abin da ke faruwa, a rage mata. Matar manzon Allah ce. Wato ita ma tana jira a kai mata fa saura, wato a cikin abun da aka ainihin baku ɗin nan na ainihin sauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan saboda me? Saboda neman albarka wato na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka wata rana wani sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo kuka. Kafin ma wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma tanakhama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nakhamatan illa waqa'at fi kaffi rajulin minhum fadallaka biha wajhuhu wa jilda. Wato manzon Allah idan yayi kaki zai tofar, kakin manzon Allah bai taba sauka a ƙasa ba, kamawa suke su shafe jikinsu, su shafe fiskansu, wato wakadu yaktatiluna ala wudu'ihi. Idan manzon Allah ya alwala, sauran ruwan alwalan sai ka ce yaƙi za a yi, domin kowa yana buƙatan ya ga iya abin da zai samu a cikin abin da aka bari na alwalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaro aka haifa, Ummul Mu'minin Aisha tana cewa da aka haifi Abdullahi ibn Jubairin, wato sai aka ɗauko shi aka kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya masa tahaniki, ya ɗauki dibino ya tauna, ya matsa miyau ɗin a bakin shi Abdullahi ibn Zubairin, ya kasance wato abin da ya fara sauka a bakinsa miyau ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda albarka da ake nema, shi yasa aka kawo shi aka masa tahaniki a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi ma hadisi ya tabbata a cikin Bukhari, hadisi ne na 3698. Bayan wannan, game da albarka, manzon Allah ya ce Allahumma ij'al bil madinati dhi'fai ma ja'alta bi Makkata min albaraka. Allah, duk abun da ka ajiye a Makka, na roƙe ka ka ba da kamansa biyu a Madina. Duk abun da Makka take da shi, na roƙe ka ka ba da wannan riɓi biyu a Madina, saboda albarka. Yace min albarakati, na albarka. Shi abun da ake kira albarka wato wani abu ne mai tsadan gaske. In mutum shi ba ɗan albarkan ba ne, ba zai san akwai albarka, ballantana ya samu albarka. Akwai babban malamin nan wanda ake kiransa Imamu Nafi. Imamu Nafi'u malamin su Warshu, malamin Qalun, ya kasance in ya buɗe baki zai yi magana, sai a ji kamar ana fesa almiski. Shikenan wata rana aka ce akramakallahu, meme da bakinka haka? Wani irin abu ne ka riƙa har bakinka ya zama haka? Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mafarki, na ga manzon Allah wa huwa yaqra'ul qur'ana fi fiya. Manzon Allah yana karanta Qur'ani akan bakina. A mafarki ba bakinsa ya haɗu da bakin manzon Allah, bakinsa sai ya zamanto kamfanin almiski. Kaga wannan ke nuna maka mafarkin manzon Allah ba abun wasa ba ne. Kuma duk wanda ka ɗauki duk wani littafin tajwidi na duniya wanda aka yadda da shi, ka ɗauke shi ka dubi babin tarjama akan Nafi'u, zaka ga wannan kususiya ta shi.
Kususiya ce wadda duk malaman qira'at wato sun san Nafi'u da irin wannan ainihin kususiya na ainihin samun wannan albarka, saboda ru'yan da yayi da manzon Allah, manzon Allah ya dora bakinsa akan nasa yana karanta masa Qur'ani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan abun da ya shafi lamarin albarka, ba ma albarkan annabi kadai ake samu ba, har wanda bawan Allah ne, ba annabin Allah ba, ba sahabin manzon Allah ba, ana samun albarkacinsa. Wannan hadisi ya tabbata a cikin Muslim, hadisi ne na 2550. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin yaran da suka yi magana tun suna tsumman goyo, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana ciki. Ya ce: "Inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyyan waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya." Wannan abun da Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya faɗa kenan tun yana cikin tsumman goyo. Na biyu sai akwai sahibu Juraij, wato yaron nan wanda ya kasance ya magana a lokacin Juraiju. Waye Juraiju? Kana rajulan abidan, wani mutum ne mai yawan ibada, ya samu wani wuri ya keɓance yana yawan ibada. Sai mahaifiyarsa ta zo ta yi sallama, yana cikin sallah bai yanke ba. Washe gari sai ta zo ta samu aka yi muwafaka, har yanzu yana cikin sallah bai yanke ba. Shikenan rana na uku da ya zo, da ta zo sai ta same shi cikin sallah har yanzu. Sai ranta ya ɓaci saboda bai yanke wannan ainihin abin da take yake yi ba na sallah. Shikenan sai ta masa mummunan baki, wato ta masa mummunan magana. Abun kuma sai ya yi tasiri, sai ya zamanto Juraiju ya haɗu da jarraba na wata wadda ta kasance kilaki, ta masa jifa na cewa shi ya yi fasikanci da ita. To a ce mutumin kirki an masa irin wannan zargi, kaga suna ya ɓaci, ballantana bawan Allah irin Juraiju. Wannan abu ya yi tsanani, aka zo aka kama shi, aka ce, ya ce ba shi aikata wannan kaba'ira ba. Aka ce masa, aka ce wato kana da hujja, wani dalili? Ya ce ƙwarai da gaske. Ina ta haihu? Aka ce ta haihu. Ya ce a zo da yaron. Aka zo da yaron. Ya ce yaro, waye ubanka? Jinjirin, yaron ya faɗi waye ubansa. Take wannan yaro ya yi magana, ya ce fulanun arra'i, wane wadda makiyayin nan shine ubana. Saboda haka qala fa aqbalu ala Juraijin, sai aka zo wurin Juraiju, yuqabbilunahu wa yatamassahuna bihi, suka zo suna ana shafa jikin Juraiju, kowa ya zo shafa Juraiju, shi ya shafa a jikinsa. Saboda me? Saboda neman albarka. Wannan ba annabin Allah ba ne, ba sahabin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam, amma ga irin albarkarsa ta kai, ya ce yaro ya yi furuci ya faɗi waye mahaifinsa. Yaron kuma yana jinjiri yayi wannan magana, aka zo ana shafa jikinsa, ana shafawa a jiki saboda neman albarka. Manzon Allah bai ce wannan abun haramun ba, sai ya ce shi yayi ma hadisin, hadisi na 2550 a cikin Sahih Muslim. Bayan wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta wurin albarka, wato ya kasance abubuwan suna da yawan gaske. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Jabir ibn Abdullah, yana ce masa wanda ya ganni wuta ba za ta ci shi ba, wanda ya ga wanda ya ganni wuta ba za ta ci shi ba, wa hatta man ra'a man ra'a man ra'a ne, wanda ya ganni wuta ba zai ci shi ba, wanda ya ga wanda ya ganni wuta ba zai ci shi ba, wanda ya ga wanda ya ga wanda ya ganni wuta ba zai ci shi ba. Wannan gani gani ake magana, ba wai maganan wani ibada ba, gani nazaratan. Wannan hadisi ne sahihi, gashi na a cikin Sunan na Imamu Tirmizi, hadisi ne na 3858. Bayan wannan hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance har yanzu ya yi magana akan wannan abun da ya shafi lamari na albarka. Wani sahabinsa ya gaya masa cewa akwai bashi tsakaninsa da wani Bayahude, amma duk abin da yake nema, wato yana neman ya samu daman yadda zai warware wannan bashi idan dabinansa sun haihu. Sai aka samu abun da aka samu din bai taka kara ya karya ba. Da ya koka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ka bari kada a taba wato dabinan, a bari zan shigo gona, sai na shigo gonan, in na fita sannan a fara ainihin yanke dabinan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo shiga cikin gonan ya zaga sai ya fita. Da ya shiga gonan nan ya fita, dabinan da ake ga ba zai isa din ba, sanda aka fidda wusuki 30, sauran abu aka biya wannan Bayahude, ya saura kuma wusuki 17 a cikin wannan gona din, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka cikin wannan gonar.
Kuma takawansa, kafansa ba irin kafanka ba ne, sallallahu alaihi wasallam. Izan mun ga ainihin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba, ya ce a raba gashinsa, in yayi kaki ana ɗiba ana shafawa, in yayi alwala haka ake yi, rigansa ana jikawa a sha a yi magani, wato a samu waraka. Ana yin abubuwa da yawa saboda ainihin matsayin irin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ummu Sulaimin tace in manzo Allah yana bacci sai mu zo muna katse zufan jikinsa, wato zufan da ke fita a fiskansa shi muke katsewa saboda neman albarka. Wata rana ina yin haka sai manzon Allah ya farka, ya ce, Ummu Sulaimin, me kike yi? Ta ce, ya Rasulullah, muna neman mu kan ƙara wa turaren mu kamshi ne da ainihin zufan nan naka, sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu manzon Allah bai zarge ta ba. Ta ce kuma saboda mu nemi albarka. Manzon Allah bai ce a'a, ki ta kanki, ni ba zan iya wato miki komai ba, ki je ki yi ta kanki, babu maganan albarka. Manzo Allah bai gaya mata haka ba. Kuma ƴan uwa, ko a duniya mutum ya kai wani matsayin, in dai shi kadai ya amfani kansa, ai bai samu rufin asiri ba. Duk wanda Allah ya masa rufin asiri, za ga ƴan uwansa sun huta, abokansa sun huta, makwabtansa ma in dai shi dan arziki ne sun huta. Haka abin yake. Iya ruwa ai ba fidda kai ba ne, iya ruwa fidda wani. Don ka fidda kanka ai baka iya ruwan ba, ai baka iya ba. Ka fidda kanka kuma ka fidda wani. Saboda haka ake samun albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ake samun albarkan wanda ma bai kai matsayin manzon Allah ba, akan samu albarkan duk wani wanda yake da albarka. Yan uwa, mu kiyaye wannan magana, muhimmi ne ƙwarai da gaske saboda irin halin da muke ciki a yanzu. Da yawa yan uwa suna fadawa hasara, hasara mai yawan gaske. Mutum ya ce maka ya tashi ya biya kuɗin jirgi ya je har Madina, amma wai shi ba zai je ya yi addu'a ba, ba zai addu'a a nan raudan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda ba yana baya bukatan wani abu, shi ba abun da zai samu a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu kuma gaba ɗaya ma Madinan ma ba sa zuwa. Daga mutum ya je Makka ya gama umransa, ya gama abun da zai ya dawo, saboda an gaya masa cewa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai amfane shi da komai ba. Abun da suke gaya wa irin waɗannan mutanen kenan, su raba su da Allah, su raba su da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To Allah da kace ka tsaya a garinsa Makka, Allah nan kam ta ina ka san shi ne ba ta wasiɗan manzon Allah ba? Inda manzon Allah bai zo ba sallallahu alaihi wasallam, ta ina za ka san Allah din? Ina za ka san Allah? Idan kuma yanzu ka ce la ilaha illallah, baka musulunta ba. Amma sai in ka ce Muhammadun Rasulullah, ka musulunta. Haka abun yake. Saboda manzon Allah dama kafirai ba wani abu ne mai da su kafirai ba, aikin manzon Allah ne. Idan dai maganan yadda da Allah ne, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaquluna Allah. Wa ya halicci sama da ƙasa? Sai ce maka Allah ne. A to ya zama kafiri, bai yadda da Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ƴan uwa, albarka da ake maganan nan, albarka ba abun wasa ba ne. Duk wanda ya kasance ya san me albarka, in dai sanin musulunci ne, ai Imam Abu Hanifa malami ne wanda duniya ta ce shi malami ne, malami ne mai mashaba, mutum taƙi, zahidi, mutumin kirki irin Imam Abu Hanifa, Numan ibn Sabit, wanda an ce ibada Imam Abu Hanifa ya shekara 40 da alwalansa yake sallan asuba. In yayi alwalansa na isha, da ita yake sallan asuba. Kai kuma an ce ka riƙe alwalanka na magariba a zamanin basir ɗin nan, a yi sallan isha da kai, an takura maka. To Imam Abu Hanifa lokacin da ya je raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya akramas sakalaini, ya kanzal wara, judli bijudika wardini biridaka. Abinda Imam Abu Hanifa ya faɗa kenan, ya fiyayyen nauyaya guda biyu, fiyayyen mutane da aljanu, ya kanzal wara, ya wanda yake taska na Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce judli bijudika, ka mini baiwa da baiwan nan da Allah ya maka, wardini bi ridaka, kuma ka yarda da ni da yardan nan wadda kake da shi, kake da kususiyarsa. Yadda manzon Allah ya ce Allahumma inni radin an Usman farda anhu, yadda manzon Allah ya ce Allah na yadda da Usmanu, Usmanu Allah ka yadda da shi. Ba wai Allah ya yadda da Usmanu ni ma na yadda da shi ba, Usmanu na yadda da shi, Allah ka yadda da shi.
Ai ba abin da zai je gaban Allah, Allah ya yi endorsing a kansa, Annabi Muhammadu bai taɓa abun ba. To in ka je Makka baka je Madina ba, me yasa baka tafi Virgin Island, ka tafi US, ka je ka huta, ka je ka zauna a gaban beach, ko kuma ka tafi Sun City a South Africa, ka je ka huta ma a wurin ba? Me ya kai ka Makka ɗin tun farko? Sai ka tafi dama hutawa, ka tafi ƙasashen duniya, garuruwan sharrul bariyati, ka je ka zauna a can, ka yi hutunka, ka dawo. Ba wanda ya gayyace ka ka je ma aikin haji. Judli bi judika wardini bi ridaka. Yace ana dami'un fil judi minka wa lam yakun li Abi Hanifata fil anami siwaka. Yace ana dami'un fil judi minka, ya Rasulullah, ina tsananin kwaɗayin baiwan nan da yake wurinka. Ni dai ka sani Abu Hanifa bayi da wani banda kai ya Rasulullah. Ta ba ya ce bayi da wani sai kai, bayi da wani sai kai, in ji Imam Abu Hanifa. Imam Abu Hanifa bai san me shirka ba? Imam Abu Hanifa bai san Allah, bai san manzan Allah, bai san ka'idodi na addini ba? In an ce maka mutum ya yi kwana 40 yana alwalan sa na isha, ya yi sallan asubahi ma, bai kai ka je ka ziyarce shi ka ga yadda yake ba? Ballantana a ce maka mutumin nan ya shekara 40 da alwalansa na isha'i yake sallan asubahi. Sannan kuma za ka ce wannan bai san waye Allah, bai san waye me sunan manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ƴan uwa, albarkar nan da ake magana a kanta, har gaba da gobe ruwa yana maganin dauɗa. Kada mutum ya kuskura a jefa masa wani kokonto tsakaninsa da manzon Allah. Idan mutum ya kuskure ya je tashin kiyama yana da wani ƙaiƙayi a cikin tsakaninsa da manzon Allah, to ya shiga uku. Domin ko hukunci manzon Allah ya yi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, "Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu tasliman." Wallahi ba za su yi imani ba har sai in kayi hukunci, suka karɓi wannan hukuncin da hannu bibbiyu, suka ji ba su ji wani ƙaiƙayi, wani damuwa a cikin zuciyarsu ba, suka sallama sallamawa gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lamarinsa ba abun wasa ba ne ƴan uwa. Mu tsaya ƙwarai da gaske, mu san haka, mu san kimar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gane cewa wato duk alkhairin duniya da lahira yana tare da manzon Allah. Ko taron da za a je tashin kiyama da za a yi nan fa, matsayin manzon Allah za a je a baje kolin wannan abun a filin kiyama. Ba wani abu za a yi a tashin kiyama ba. Kana jiran wai za ka je a maka hisabi, kai ya ka mari wane, ya ka taɓa abu kaza. Ai tun a kabarinka an gama maka hisabi. Tun a kabarinka za a ce maka iqra kitabaka. Abu ka kam an gama komai, an rubuta komai. Ya ce a'a, mali hadhal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Wani irin littafi ne wannan? Ƙaramin abu da babba duk sai ya taro. Ai an gama magana hisabi tun a nan, sai a rataya wa mutum kamar laya, a ce to shikenan, ya tafi da ita lahira. Ko wa kullu insani alzamnahu ta'iruhu fi unuqi. Ba haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa ba? In an je filin tashin kiyama, ai albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a baje a wurin. Abun ya gagari Annabi Adamu, Abul Bashari, a ce ba zai yiwu ba. A je a samu Annabi Nuhu, ya ce kai, na yi wata addu'a mara alfalu, rabbi la tazar alal ardi minal kafirin dayyaran. A na yi wannan addu'a aka halaka. A matsa a tafi har zuwa wurin Annabi Ibrahim, ya ce akwai maganganu da na yi guda uku masu tawili, ni ma ba na son sa da Allah kan wata buƙata a yau. Ku je ku samu Annabi Musa, shi yake magana da Allah, yake da irin kususiya kaza da kaza. A ce a'a, ni ma garin rabiyan fada fa na mangare wani ya mutu, to kar a daga abun. Shikenan, a ce to a je wurin Annabi Isa. Annabi zai ce a'a, ai ni case ina na musamman ne, ni da Maryamu mahaifiyata duk bauta mana ake yi. A ce to wannan ya zai ce kar ku ɓata lokaci, ku je ku samu manzon Allah, ku je ku sami Muhammadun Rasulullah. Idan kun samu manzon Allah, ana zuwa ya ce ana laha, ana laha, ana laha. A warware wannan kullin, Allah ya masa wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. A bashi har sai ya ce ya ishe shi. Albarkacin wa za a ce a can? Albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka ƴan uwa, mu tsaya ƙwarai da gaske, albarkan nan a tsaya a neme ta. Akwai albarka a cikin lokaci, Kamar irin lokacin watan Ramadana, daren Lailatul Qadri, darare masu girma, irin daren Arfa, irin nisfu Sha'abana, irin daren Juma'a da ranar Juma'a, albarka na lokaci kenan. Bayan wannan akwai albarka na wuri, kama a ce maka Makka, haramin Makka, duk abin da ka yi guda ɗaya za a baka kamansa 100,000. Haka ainihi idan ka je Madina, kususiyar wannan garin ita ma tana nan saboda albarkan wuraren da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka. Bayan wannan akwai Masjidul Aqsa, wuri ne mai albarka, wurare masu al'amakin ijaba, wurare na karɓan addu'o'i, wurare masu darajar gaske suna nan. Wannan kuma bigire kenan. Akwai mutane kuma wadda Allah ke zuba musu albarka, irin Uwaisul Qarni. Manzo Allah ya ce Umaru in ya haɗu da shi ya ce ya nemi addu'a wurinsa, ba annabin Allah ba, ba sahabin manzon Allah ba. Izan nan kuma akwai mutane wadda suke da albarka haka. Sannan Qur'anin kansa albarka ne, kitabun anzalnahu mubarakun, littafi ne wanda Allah ya saukar mai yawan albarka. To saboda haka yan uwa, mu nemi albarka ƙwarai da gaske a cikin lamarinmu, kada mu yi wa kanmu ganganci, kada a jefa kiyayya tsakaninka da manzon Allah. Kare ya ci albarkacin waliyai, mutanen kirki, ya zama dan aljanna. Karen Ashabul Kahfi musulmi ne? Na'am.
Haka rokin Allah baya sallah ba.
To, baya sallan mako? To amma dan aljanna ne. Karen dan aljanna ne. Saboda me? Saboda karen waliyai ne na zamanin Banu Isra'il. Karen zai shiga aljanna, bawan Allah. Amma kaga a yanzu manzon Allah, a sunnan manzon Allah, in kare ya sa baki abu sau nawa za a wanke? So bakwai. To akwai kare dan aljanna. Me yasa karen anguwanku da anguwanmu ba zai shiga aljanna ba? Domin ba irin wancan karen ba ne. A sai karen albarkacin wasu ya ci. To haka ake albarka har gaba da gobe. Yan uwa, za ka ga mutum talaka wadda talauci ya masa yankan kubewa, ya masa kaca-kaca, ba yadda ya iya, amma zuwa wani lokaci sai ka gan shi gidansa ba irin naka ba, motarsa ba irin ta, ya fara shiga mota, matarsa ma ya sake wata sabuwa, komai nashi ya canja. A ce a'a, ni me ya faru ne? A ce a baka san abin da ya faru ba, ai sun haɗu da wane. Ce a'a, to zai yi. To sun haɗu da wane nan, sun haɗu da wane nan, albarka ya samu ko rashin albarka? Albarka ya samu. To saboda haka albarkar nan yan uwa, mara wanda bai da albarka shi bai san ana samun albarka ba. To saboda haka Allah ya riko da hannunmu, Allah ya faɗa.